Rashin tsaro, abubuwa sun ƙaru, 'yan ta'adda da 'yan bandits duk suna so su ƙara ɗaukan mutane. To abin da ba mu so a cikin ke so mun je mun duba, shi yasa muka dawo yau tun da safe. Kaga dukan mu muna nan tun da safe, muka zauna muka tattauna yadda ya to yanzu mun duba operation ɗin mu, za mu haɗa kai tare kuma mu samu operation ɗaya yanzu, kuma muna kiran operation Operation Fansan Yamma. Wannan ne za mu haɗa dukan mu aiki, tabbatar cewa
To a baya bayan nan Turji ya sanya wa al'ummar garin Moriki da ke jihar Zamfara tara sakamakon wani daga cikin kwamandojin ku da aka ce sun yi wani sumame kuma har aka kashe masa shanu, ya sa wannan tara. Kamar me rundunar soja take akan wannan batu?
Ka san shi mahaukaci, kuma mahaukaci dole in za ka yi aiki, in za ka same shi, dole za ka same shi duka. Shi yasa muka gyara wannan abu, kuma mun tabbatar cewa za mu koma da aiki in Allah ya so, ba da daɗewa ba za mu samu nasara.
General, kwanakin nan na interview da wani shugaban karamar hukuma na Gada a Sokoto, ya ce akwai 'yan bindigan da suka zo daga Mali suke damun mutanensu a Sokoto. Kuna da wannan labarin? Idan kuna da labarin da kuke a kai?
Eh, mun ji. Kasan shi yasa wannan dalilin da yasa kuma na sake zuwa Niger kenan, don mun tabbatar mun za su shigo, suna shigowa daga ta gefen can. To shi yasa muka yi aiki tare da su, kuma mun ji daɗin yadda suka karɓe mu. Mun tabbatar za mu yi aiki tare don dukkan mu yan uwa ne, babu son a samu wani tsakani tsakanin. To kuma sun gane cewa ba muna da wani miyagun abu a zuciya a kansu ba ne. To yanzu za mu dinga aiki tare. Duk waɗanda ake cewa suke shigowa, za mu ɗauki matakai. To yanzu yadda muka yarda da su, duk wanda ya shigo wurin mu za su iya shigowa, mu kuma za mu shigo wurin su, muna bin su aiki kuma za a ci gaba.
Akwai maganin da ake cewar idan sojan Najeriya sun ga dama, wannan aika-aika na 'yan ta'adda a cikin lokaci kaɗan za a kammala shi, idan kun ga dama kenan. Dan ke daɗe, wannan maganan ya kake jin? Sannan kuma abu na biyu shine akwai magana da ake cewar sojoji a arewa maso gabas suna yin ritaya da yawansu saboda ba su gamsu da yadda ko shugabannin da kuma gwamnati suke tafi da al'amura. Me gaskiya magana?
Aikin soja ba tilas ba ne. Su da kansu mutum ya tashi ya ce ya yi zai shiga soja, kuma ka shiga soja suka can ka akwai shekarun da soja za ta yadda eh wa in ka kai, in ka ce ka isa kana so ka tafi, abu laifi. Amma kuma yawancin su wanda suka ji ciwo ne ya kamata su je su huta, waɗansu kuma sun riga sun cika shekarun da ya kamata su yi aiki, suna so su tafi. Ba za mu tilasta kowa ya tsaya aikin soja. So wannan mutane na so mutane su gane ba wai sun ji tsoro ba ne, ba wani abu ne. Yawancin su ba su da lafiya ne, sun ji ciwo, waɗansu kuma sun kai lokacin da ya kamata su tafi, shi suke tafiya a cikin aiki.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.